Za ta ratsa gidan kowa, babu wani gida wanda za ta bari face ta shiga cikin wannan gidan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko babu wani mutum wanda zai tsallake wannan fitinar illa latamat, face wannan fitinar ta kai ga mare shi. Yace sunanta fitinatul duhaima. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar da mu mai taka tsantsan da wannan fitinar, wadda babu shakka wannan fitinar ta duhaima fitina ce ta ƙarshen lokaci, fitina ce ta yahudanci, fitina ce ta Dajjal da masu share fagen Dajjal daga cikin yahudu, waɗanda yau muke fama da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana lissafin fitinoni, ya lissafa wacce, ya lissafa wannan, ya lissafa wacce, ya lissafa wannan. Yace summa fitinatu duhaima, ya ce sa'an nan sai fitina ta duhaima, la tad'u ahadan min hadhihi al-umma illa latamatu latmatan. Yace babu wanda za ta bari cikin wannan al'ummar face sai ta mare shi mari. Kuma hadisi ne ingantacce, yana cikin al-Musnad na Imam Ahmad, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, Asabir fil Mihna, daga Abdullahi da Umar, hadisi na 6173. Al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihain, hadisi na 8441. Fitinatud Duhaima. Me ake nufi da babu wanda za ta bari sai ta mari shi? Ko da ka tsallake wannan fitinar, to yana da wahala matarka ta tsallake. In ma ta tsallake, ‘ya'yanka cikin maza ko mata sai tarkon ya kama wani. Sannan kana da yanne, kana da ƙanne, mata da maza ko? Yana da wahala idan sun kuɓuta ga baki ɗaya daga fitinatul duhaima. Sannan kana da iyaye maza da mata, tsakanin gwaggwanni da innoni, tsakanin ammomi da kuma kawunnai, kana da su. Yana da wuya wani ya tsallake, a ce duka sun tsallake, dole sai ta kama wani. Idan ko ta kama naka, ai ta kama ka ko? Don haka ba ta ƙyale kowa, kuma gidan kowa sai ta shiga wannan fitinar, wadda wallahi ita ce fitinar da muke fama da ita yau. Ita ce fitinar da muke fama da ita yau, fitina ta yahudanci, wadda yau kusan majority na musulmi sun aje karantarwar musulunci, sun aje ɗabi'u da rayuwa irin ta magabatanmu na farko, sun aje sunnoni daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sun rungumi Yahudawa. Ba Yahude shi ke tsara maka yadda za ka tafiyar da rayuwarka, maimakon ya kasance tsarin rayuwarka kana ganin shi ne a kitabun lahi da kuma sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wa sallam. A'a, yau rayuwarka tsarinta yadda ya kamata ta tafi, kana nan cikin yahudanci, ga Yahudawa kake neman tsarinta. A yi maka fim wanda a wannan fim nan ne kake ɗaukan yadda.